Wata manhaja da zaka iya karɓar rance ba tare da kuɗin ruwa ba, kuma ba sai ka saka BVN ba.
Wannan na ɗaya daga cikin bidiyoyin da watakila kuke gani a kafafen sada zumunta, musamman shafukan a TikTok, wanda wannan shahararriyar ɗan jaridar da ke aiki a gidan rediyo na Radio France International ake alakanta ta da wannan batu na cewar mutane za su iya karɓar kuɗi kyauta ko kuma su karɓi bashi kyauta da sauran irin waɗannan abubuwa idan suka danna wani link da aka nuna a jikin bidiyon. Haka zalika shi ma wannan wanda yake gabatar da shiri wanda ya shafi kamar abu ne na podcast, shi ma haka ana alakanta shi da wannan batu na cewar za a iya samun kuɗi kyauta ko kuma karɓar bashi ba tare da ruwa ba idan aka danna link da sauransu. Haka zalika idan an duba shi ma wannan an san shahararre ne a kafafen sada zumunta, shi ma ana alakanta shi da haka. Haka zalika shi ma shahararren ɗan jaridan nan na jihar Kano da ke aiki a Freedom Radio da kuma Deutsche Welle Zango, shi ma sai da ya fito a shafinsa na Facebook a kwanakin baya ƙaryata irin wannan alakanta shi da ake na cewar wato yana ƙarfafawa mutane gwiwa da su karɓi bashi ko kuma za su iya karɓan bashi kyauta ba tare da wato ruwa ba, ko kuma za su iya samun kuɗi kyauta da ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta. So akwai dai irin waɗannan bidiyoyi da dama waɗanda na yaudara ne, kuma ana amfani da wato ƙirƙirarriyar basirar AI wajen samar da wato sauti ko kuma a ce muryoyin waɗannan mutane, a kaga kamar su ne suke magana, alhalin kuma ba su bane. Alƙalanci ta duba cewar wato bidiyon ba za ka iya saving ɗin shi zuwa wayoyinka ba, haka zalika ba za ka iya tura shi wato sharing ma wani ba ko reposting ɗin wannan bidiyo ba, saboda an yi wato kulle shi ko kuma a ce locking ɗinsa. Wannan yasa alƙalanci ke jan hankalin mutane cewar akwai irin waɗannan bidiyoyi masu yawa waɗanda a turanci ake kira na phishing ne, wato yaudarar mutane domin a samun ko dai bayanansu ko kuma satar kuɗin su a asusun bankinsu da sauransu, wanda dole a ci gaba da kula. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.